Kin ga idan aka yi kamu ranar Thursday? So kafin kamun ya kamata a yi Arabian Night, that's on Wednesday.
Wow. Arabian Nights kuma? Ifa ba na so ka kashe kuɗaɗenka akan abubuwan da ba su zama tilas ba. Tunda da a yi wannan abin da kar a yi ba sai hana yiwuwar auren nan ba.
To, na sani. Yanzu na zaki so ma jawo ayoyi akan wannan magana.
Ayoyin ne baka so in jawo, kai ma ai akwai su akan ka ko?
A'a.
Salamu alaikum. Ai da na ga motarka na ɗauka kuna can baya. A gadin ashe kun shigo ciki.
Sanda zuwa ba.
Yau san.
Da yake ma dai ba daɗewa zan yi ba, shi yasa kawai sai muka zauna.
To shi kenan, bari shiga ciki.
A'a. Me haka? Yana kana ta sosa ƙeya.
Ah, to idan ban so sakiya a gaban surukaina ba, a gaban suwa zan so sa?
A gabana mana, ko ni baka jin kunya na?
A tuna yadda, in dai ina jin kunyanki. Ki kalle ni in kalle ki mu yi awa ɗaya muna kallon juna ido da ido ga.
Wallahi baka isa ba, sai dai ka juya ka kalli bango ba dai idanu na ba.
Ah, mu je ki raka ni in wuce.
Yaran nan suna son junan su, Laila. Ina kyautata addu'ar da ne wa Allah akan Nabila ta samu karbuwa.
Ai Allah kullum mai jin ka ne Alhaji, kuma shi mai karɓar dukkanin wata addu'a ne ta alkhairi. A gaskiya ni ma na yaba da irin soyayya da take tsakanin Umar da Nabila.
Lokacin da yake garin nan abin da yake burge ni shine kullum yana gidan nan. Idan kika ga baya nan to sai dai in baya gari. Sannan kuma ni ina ganin idan har ta same shi a matsayin mijin da zai aure ta, to ina tabbatar miki da cewa za ta samu kulawa irin wacce muka yi mata.
Insha Allah.
Ya dai?
Kaiya, abin da ka sani ne. Wannan ciwon ba zan taɓa yin sati ɗaya sati biyu bai nuna alamar yana tare da ni ba.
Allah ya baki lafiya.
Amin.
Wallahi Umma laifinki ne. Laifinki ne wallahi. Ya kamata ki daina cin abubuwan da aka hana ki ci. Ga abinci iri-iri birjik, za ki iya cin duk wanda kike so mana. Amma ki kiyaye wanda likitoci suka hana ki ci.
Ki haƙuri Nabila. Kin san ina da son madara. Ɗan abin da na sha ban taɓa tsammanin zai tayar min da ciwo na ba. Ki haƙuri kin ji?
Na sani Umma, amma dan Allah dan Annabi ki kiyaye. Kin san ciwon siga ba fa cuta ba ne ƙarami. Ya kamata ki kiyaye duk abin da aka ce kar ki ci, kar ki ci, wanda aka ce ki ci sai ki ci. Kin ga Abba yanzu yana da hawan jini. Abubuwan da aka hana shi ci, kin ga ya daina ci. Ke ma ya kamata ki kula dan Allah.
Ki haƙuri Nabila. Kin san abbanki mutum ne wanda yake kiyaye dukkanin al'amuransa masu muhimmanci. Ba za ki haɗa ni da shi ba. Ki tashi mu je in taya ki aiki a kicin ko? Yanzu ba na jin komai.
Kin tabbata Umma?
Insha Allah.
Abba ya ce yana son ganin ka yau.
Abba na son gani na. Allah ya sa dai lafiya. Ba dai maganar auren mu ba ne.
Kada har ka tsorata. To yanzu laifi ne idan uba ya ce yana son ganin ɗansa?
Kai. Ki kuwa dole mutum ya tsorata ai. Kin fa san duniya ce cike take da mutane masharanta. Waɗanda ba su da wani aiki sai dai su zuba ido su gani duk lokacin da za a aiwatar da wani abu na alkhairi to su yi ƙoƙari su rugurguza shi su rushe shi. Abu ko idan na sharri ne to sai dai su iza mushi wuta su hura shi har ya wuri.
Amma ai kai bai kamata kai wannan tunanin ba tun da ka samu kyakkyawar shaida.
Ta wato Nabila, hankalina ne ba zai taɓa kwanciya ba har sai na an ɗaura mana aure ga kinan cikin ɗaki na a matsayin matata ta sunna. To lokacin ne zan samu nutsuwa a cikin raina. Kin san wato akwai auraraki da dama da suke mutuwa kafin a ɗaura auren saboda wasu matsaloli da ake samu da gutsuri-tsobe irin na mutane. Duk da dai cewa na san ba ƙaramin abu ba ne zai nisanta ni da ke.
Haka ne.
Amma kullum sai rinka jin gabana yana yawan faɗuwa, amma ina ga hakan yana da nasaba ne da irin soyayyar da nake miki.
Sosai ma kuwa, amma ka sani cewa kai nawa ne har abada, kuma kai ne mijina a nan duniya da kuma lahira ma insha Allah.
Umar, wataƙila irin shaƙuwar da kuka yi da Nabila ya sa ta maka bayanin yaya muke a gurinta a matsayin mu na iyaye. Bayan tsawon shekara 10 ba mu samu haihuwa ba, lokaci guda Allah ya azurta mu da ita. Daga wannan lokacin kuma zuwa yanzu, Allah bai kaddara za mu ƙara samun haihuwa ba. Ba mu da ɗa ko ɗa. Wannan ya sa muka tattara duk wata soyayya da muke da ita muka ɗaura a kanta. Abin da nake son gargaɗe ka a kai shi ne, don Allah ka dube mu, ka duba Allah, ka riƙe ta hannu biyu, kada ka yi mata wani abu wadda zai jawo susar rai ko ya sa ta cikin wani hali. Ka ji ko?
Insha Allah ba za a taɓa jin wani abu makamancin haka ba.
Alhamdulillah, haka nake son ji. Amma wannan ba wai yana nufin ka sauka daga matsayinka na ɗa namiji ba. A'a. Idan ta yi abu na tsawatarwa ka tsawatar mata. In wanda za ka ɗaga yatsa ne ka nuna mata, ka ɗaga yatsa ka nuna mata. Idan kuma wanda za ka ƙaurace mata ne ka ƙaurace mata. In kuma na kawo ƙara ne ka kawo ƙararta. Ka ji ko?
Na ji Abba.
Allah ya muku albarka.
Amin da albarka Annabi.
Allah ya ba zaman lafiya.
Amin amin. Nabila, ki daina wannan kukan da kike yi. Na sani cewa rabuwa da iyaye abu ne mai zafi ƙwarai da gaske. Saboda duk duniya su ne suka fi kowa son mu. Amma ina mai tabbatar miki, Nabila, za ki bar gida ne na so, za ki koma wani gidan na so. Ina so ki sani cewa za ki samu kulawa daidai ko kuma fiye da wanda ake yi miki a cikin gidanku.
Ba zan taɓa samun kulawa fiye da wacce na samu a gidanmu ba. Sai dai kawai ka ce za ka iya ƙoƙarinka, amma ba fiye da Umma da Abba ba.
Haka ne. Kuma hakan nake nufi.
Ango, ango, ango.
Gaskiya Kabir kana da matsala. Kawai ka wani shiga gida ka zauna ka bar ni kawai ina ta jiran ka kawai a mota. Duk sauro sun cinye mun kafa.
Ya haƙuri, ina ɗan wani uzuri ne a cikin gida.
Wai ya ake ciki ne maganar shirye-shiryen nan? Maganar masauki ni shine abin da ya fi damuna. Ina fata dai komai da komai ya zama intact, bakin mu ba za a zo a ce wannan ya samu matsala, wannan ya samu matsala ba.
Umar, ba abin da ya shafe ka ba ne ba wannan. Ka je ka samu guri ka zauna ka jira zuwa gobe. Allah ya kai mu aje a ɗaura aure mu sha shagulgulan biki, ka ɗau amarya ka tafi gidanka.
Wayyo, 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 wayyo. Kai. Wai yanzu fa gobe ne za a ɗaura mun aure fa.
Mai kyau ma kuwa Aisha.
Gobowar haka na zama ango, angon Nabila. Kai kai kai. Wala gani abin da nake kamar mafarki.
To ko so kake abin ya koma mafarki? Ka waye gari ka tabbatar cewa ma kai baka san wata yarinya Nabila ba.
Kabir, Mu bar wannan wasan. Ba na son wannan bakan wasan. Saboda ni duk wani abu da ake ganin ba zai yiwu ba akan Nabila sai ina ganin kawai zai yiwu kawai. Saboda aka mu bar wannan magana a dai wata magana.
Ko Allah. Ha? To. Hello? Nasir? To alhamdulillah, barka da shigowa. Madalla, masha Allah. Wani baki mun samu ƙarin baki. Bako kai zan ce ko? Tunda bakin duk suna kan hanya dai.
To alhamdulillah zan ci. Abu ɗaya da na sani shine kina da halaye kyawawa, kin samu tarbiyya daidai gwargwado. Kuma duk lokacin da kika yi aure, in dai kika tafi da wannan halaye da ɗabi'u naki, ina tabbatar miki da cewa ba za ki sha wahala ba. Sai dai kuma in canja halayenki kika yi in kin je gidan miji. Amma in ba haka ba, na yarda da tarbiyyar 'yata. Kin ji ko?
Insha Allah, Abba.
Alhaji, ka taimake ni. Umma! Umma! Umma!
Ai bai kamata ta ki ɗaukan wayata ba ai. Idan ma kukan rabuwa take da iyayenta, ai ya kamata ta ɗauka ta min magana cikin kukan. Ko da yake dai ba daɗi kan gaskiya. Shekara da shekaru ana tare, amma wani ya zo dare ɗaya kawai ya ɗauke ta lokaci guda. Na san su ma yanzu haka suna can suna kukan a tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba lafiya kuma?
Please, I can't believe it. Take it easy. Waye a kan nan? Eh? Doctor. Waye a nan? Waye a nan?
I'm sorry. Ta samu mummunan attack ne. Sai haƙuri. Allah ya ji kanta.
Kana nufin ni na ce a nan?
Ah, Nurse! Yaya!
Kafata. Kai da gurin yata. A kai da
Alhaji! Alhaji! Me ke
Kafata. Kafata.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, Nabila. Kin san ita mutuwa tana kan kowa. Allah ya ji kanta, Ubangiji Allah ya gafarta mata. Ki yi haƙuri.
Ki kai ni na ga Abba na. Dan Allah da Annabi ki kai ni na ga Abba na.
Tashi.
Wai abban da take son gani.
Nabila, ki kwantar da hankalinki, abbanki yana nan a raye. Yanzu haka daga gurin shi nake.
Kai ni in gan shi.
Ki yi haƙuri. Likita ya ce kar ki je, ka a bar ki je ko ina.
Dan Allah ku bani na je na ga Abba na. Ku bani na je na gan shi. Shi ne kaɗai ya rage min a duniya, ku bani in je in gan shi. Dan ku ce za ku hana ni. Dan Allah ku bani in je in gan shi.
Ku ƙyale ta. Ku ƙyale ta. Kyale ta ta je ta gaishe. Shi ma yana can yana ta magana ta ne. Har yanzu bai yarda cewa tana nan a raye ba. Gani ko?
Kin ga, ku gaya min gaskiya, ku daina ɓoye min. Na ga lokacin da ta yanke jiki ta faɗi. Idan ta mutu, ku gaya min san rayuwata ba ta da amfani. Rayuwata ba ta da amfani.
Alhaji.
Na rasa Laila.
Alhaji, Nabila ba fata mutu ba. Tana nan da ranta, da idanuna na ganta.
Ni ba yaro ƙarami ba ne. Na fa san me nake. Da idona na ganta lokacin da ta yanke jiki ta faɗi.
Alhaji, ba ta mutu ba.
Ya sa.
Abba. Ashe ba ƙarya suke yi ba. Abba, na rasa ummana. Na rasa ummana, ban san inda zan saka kaina ba.
Nabila, mun rasa Laila. Mun rasa dukan gatanmu. Amma haƙuri za mu yi. Kin ji ko?
Abba, ya na ga kamar baka motsi.
Na motsi mana, gashi. Kin ji?
Me ya same shi?
Faruk, dama ina so in maka magana. Na ga tun da ka dawo da safe, ka shiga gida ɗakinka ka rufe kanka. Shiru. Ba abin da ka ce wa kowa kuma hankalinka a tashi. Wai ma tukun ina ka kwana ne jiya?
A asibiti na kwana, Umma.
Asibiti? Baka da lafiya? Me yake faruwa?
Jiya da daddare wajen misalin ƙarfe 11 na dare.
Eh.
Ciwon sugan mahaifiyar Nabila ya tashi.
Subhanallahi.
Ana kai ta asibiti. Bata jima ba. Kawai Allah ya ɗauki ranta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To.
Yanzu haka shi kanshi mahaifin nata, saboda fargaba da ya same shi na jin labarin rasuwar mahaifiyar, hawan jinin shi ya tashi.
Eh. A'a.
Hawan jinin shi ya tashi ya faɗi, rabin jikin shi ya daina aiki.
Inna lillahi wa inna.
Yanzu haka ita kanta Nabilan hankalinta ba a jikinta yake ba.
To. Wannan fa shine ba a kwana da abu ba a tashi da shi. Shikenan yanzu shikenan magana ɗaurin aure kenan babu.
Kaddara mugun abu ne, Umma. Kwata-kwata bai iya zuwa ba. Idan ya tashi zuwa baya duba wani irin masoya ne suke kewaye da mutum. Baya duba halin da mutum yake ciki.
Haba Faruk. Wani wanda ya ja da kaddara. Wannan aiko ta aka yi. Kaddara Takan zo ne da fuska biyu, ko mai daɗi ko mara daɗi. Kuma dukkansu jarabawa ne daga gurin Ubangiji. Ka daina faɗan haka.
Kai, kai, kai. Na tausaya masu Nabila ƙwarai da gaske, Umma. Ba su da fa wasu dangi na jini. Daga ita sai abbanta. Asali ma dai su ba ma mutanen ƙasar nan ba ne. Mahaifin nata ya zo ƙasar nan ne a matsayin baƙo kuma maraya. Ya haife ta ita kaɗai. Yanzu daga ita sai maƙota. Sai kuma ni da nake mishi kallon uba, shi kuma yana min kallon ɗan shi saboda dangantakar da ke tsakanin. Kuma magana aure ai babu shi a gobe kam.
To sai yaya?
To sai ran da hankali ya kwanta. Ita hankali a tashi, ni hankali a tashi, mahaifin nata hankali a tashi, kin ga ai babu magana aure.
Haka ne. Allah ya bashi lafiya. Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri. Ha!
Ba ni da kowa yanzu a rayuwa sai ke kaɗai, Nabila. Ba ni da wani ɗa namiji. Sannan kuma ba mu da wasu ‘'yan uwa na kusa, duk ‘yan uwanmu suna nesa. Ban san yadda rayuwa za ta kasance mana ba idan har na daɗe da tsawon rai a halin da nake ciki.
Na gode wa Allah da ya sa hakan ya faru a gabanin aurena. Domin a halin yanzu duk duniya babu wanda yake da iko da ni sama da kai.
Ki musu magana, wannan abin ya cika kuma yana taɓa ciki. Kin ji? Musu magana.
Sannu.
Yawwa, sannu dai. Ya jikin baba?
Jikinsa da sauƙi. Ledan fitsarinsa ne ya cika, shi ne ce yana so a canza masa wani.
Wannan baban naki akwai yawan fitsari. Mu je ki cire sai ki je ki zuba. Wannan baban naki akwai yawan fitsari. Mu je ki cire sai ki je ki zuba.
Haba. Haba, ya za in yi kuka? Wallahi ba kuka nake yi ba. Ga nan ma zuwa. Bari in zo.
Nabila, ya kamata a ce kin daina wannan kukan. Zuwa yanzu ya kamata a ce wannan kukan kin daina shi.
Dole ne na yi kuka, Umar. Saboda abubuwan da suke sani kuka, a kullum ƙara ƙaruwa suke yi.
Nabila, na sani ko dan tausayin Abba da kike yi, dole ne za ki yi ta wannan kuka a koda yaushe.
Bayan wannan ma,
Bayan wannan sai
rashin lafiyar Abba na ya mai da shi kamar ba kowa ba.
Tsiraicinsa ya zama abin kallo, abin taɓa a gurin kowane ma'aikaci a asibitin nan. Yau wannan, gobe wancan. Wannan abin yana matuƙar ƙona min rai. Kuma na tabbata shi ma haka.
Nabila, akan me za ki bari kina raye kina gurin sannan kowa ya rinka taɓa shi yadda ya ga dama, yana ganin tsiraicin shi duk lokacin da ya ga dama? Ai ba daidai bace, ba daidai ba ne Nabila. Ke ƴar shi ce ta cikin shi. Ke ce ya kamata a ce za ki iya yi mishi duk abin da ya dace a cikin wannan laluran da yake. Amma bai kamata a ce likitoci kowace kowanne ya kalle shi ya yi mishi abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, kuma ga kinan ke kina gurin ba. Idan ma za su taɓa shi, to sai dai idan ya zama dole babu yadda za ki, to shi ne za su iya taɓa shi, amma ba kina zaune a gurin kuma a yaka.
Doctor yana son ganin
Lafiya ne ko?
Gaskiya ban sani ba.
Ai kai ma na zaci ɗansa ne. Don na ga kullum sai ka zo asibitin nan. Wani lokaci masu uku kake zuwa a rana.
Kwarai da gaske ɗansa ne.
Haka ne. Ai wannan makwabcin nasa yake gaya min kai ne za ka auri Hajiya Nabila.
Haka ne.
Ka san wani abu yanzu? Ɓarin jikinsa ɗaya ya daina aiki. Kuma possibility na dawowar jikinsa ya zama active yana da wahala, sai an haɗa da physiotherapy. In an yi sa'a, nan da shekara ɗaya jikin nasa ya dawo ya ci gaba da aiki. Amma fa sai ya rage tunani. Kuma yana samun farin ciki a rayuwarsa. Mutanen da ya fi ƙaunar gani a rayuwarsa ya kasance kowane lokaci suna tare da shi.
Physio mene?
Therapy. Ina nufin wurin gashin kashi. Ka san wani abu yanzu? Ya kamata a mai da baba gida.
A mai da shi gida kuma? Kana ganin likita hakan ba zai iya haifar da matsala ba?
Ai irin masu wannan cutar gida ya kamata su zauna. Saboda sauƙi ba da sauri ake samunsa ba. Shi sauƙi yana zuwa ne daga Allah. Ki yi haƙuri, Allah zai kawo sauƙi. In ya so sai a riƙa kawo shi a masa gashi.
Allah sarki Umar, ina matuƙar godiya a gare ka, saboda tun da wannan abin ya faru baka zauna ba, kullum kai ne nan kai ne can, kana ta fama yi mana ɗawainiya. Allah ya saka da alheri, ba zan manta da wannan abin alherin da kake min ba.
Ba kuma yi abu an yi wa kai ne. Allah dai baka lafiya.
Amin.
Nabila, yanzu ki taka mun zan wuce. Allah ya ƙara lafiya.
Abba, bari in raka shi ko kana buƙatar wani abu yanzu?
To sai A'a ba. Kuma je ki raka shi. Sarki. Gaba ɗayan mu ba wanda ya tsammanin haka. Amma kar ku damu. In Allah ya yarda zan bi bayanta, ba zan taɓa zama shamaki ga soyayya ku ba. Nabila! Nabila! Nabila!
Na'am? Na'am Abba.
Tun jiya da muka dawo daga asibiti ne nake jin matsuwa. To na yi ƙoƙari in riƙe, na yi ƙoƙari in riƙe abin, kuma yanzu ne kamar ya gagara. Gashi kuma ke kaɗai ce.
Ni ce komai naka Abba. Babu yadda za mu iya. Ni ma tun ɗazu tunanin da nake ta yi kenan.
Allah na roƙe ka. Ubangiji Allah ka samar min mafita a cikin wannan al'amari. Ni kaɗai ce wacce na rage wa abbana. Ni kaɗai yake so. Duk duniya babu wacce ta rage masa sai ni ɗaya. Lafiya, na ga kamar akwai abin da yake damun ka ne?
Eh, dama na ta tunani ne. Yau wajen sati 2 kenan ban yi wanka ba. Kuma jikina ya fara tsami. Shi ne nake tunanin ya kamata a ce na samu ko ruwa ne da yana taɓa.
A'a Abba.
Amma karki damu, karki damu. Na san cewa kin iya bakin ƙoƙarinki. Kin ji ko? Da so nake ko da ruwa nake ibo mun ki haɗa min da tawul. Sai in amfani da wannan hannun nawa sai in ɗan taɓa jikin da ruwa. Kin ji?
Amma Abba.
Ki yi haƙuri. Akwai abubuwan da na san ke kanki ba wai a san ranki ba ne, amma baki da hurumin ki yi su. Shi yasa biki ba.
Na yi zaton zan zo same ki a ciki.
Kaga dakata. Da Allah mu fara magana tukuna Umar.
Nabila, Umar na jikin ce tun da muke da ke ban taɓa ji kin kira ainihin sunana ba. Wani abu ne ya faru da kike gaggawan faɗa min har za ki kira sunana Nabila?
Kaga, don Allah ka dakata. Magana ce mai mahimmanci nake so mu yi tsakanina da kai. Kaga, don Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Haba Nabila, so nawa zan gaya miki? Babu damuwa, ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya, babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Kaga, maganar gaskiya nake gaya maka. Na riga na samu mijin da zan aura, kuma ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Mun daɗe ba mu yi wasa tsakanina da ke ba tun daga lokacin da Umma ta bar duniya. Yanzu ba lokaci ba ne da har za mu yi wasa irin wannan.
Kai ka ɗauka cewa wasa nake yi? Wallahi ba wasa nake yi ba. Aure nake so na yi, kuma ba na son aure na ya wuce yau ko gobe. Ka cire maganan wasa a cikin wannan magana.
Nabila, wani irin abu ne ya same ki haka da har za ki ce min za ki aure yau ko gobe, kuma wani ne za ki aura ba ni ba? Duk duniya akwai wanda ya kamata ki aura bayan ni?
Abba na zan aura.
Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne ya shiga jikinki haka? Wannan matsalar har ya shiga jikinki, kwakwalwanki ya taɓa kin soma irin waɗannan maganganun haka?
Kaga, bari ka jin gaya maka. Ina cikin hankalina, kuma wallahi da gaske nake maka aure zan yi. Kuma ba na son auren ya wuce yau ko gobe.
Nabila, wani irin aljani ne ya shiga jikinki haka? Za ki faɗa ki waɗannan maganganun.
Kaga, don Allah ka dakata. Kar ka sake sa ƙafarka ka shiga cikin gidan nan. Ka bar ƙofar gidan nan da wuri.
Hankalinki kuwa?
Ba fa wasa nake gaya maka ba. Ba
Nabila. Nabila. Nabila.
Dan Allah Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni. Ka amince in aure ka. Dan Allah dan Annabi Abba.
Nabila, ki daina wannan maganar, ba zan iya auren ki ba. Ba zan iya ba. Lafiyar talau. Kanka kira kowa.
Ba ka ji maganganun da take faɗa kuwa? Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinka furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na nake so, Abba na zan aura. Wallahi shi zan aura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya lafiya?
Sauri nake.
Da gari, akan me za ka bar ta fita? Ba ka ganin halin da take ciki ne? Ba ka gani?
Wallahi ce mun ta yi yanzu nan za ta dawo.
Ki da abba ba shi goge hawaye.
Inna lillahi. Hajiya!
Kadda ki zan mai burin rushe martabar iyaye. Alƙawari na mukaddaki ya dake nake sumaye. Na yi ƙudurin tsare haƙinki mi zaman munan lima.
Abba, dan Allah, ina son kai tunani. Babu wacce za ta iya aurenka, ta yi maka hidima tsakaninta da Allah. Ni kaɗai ce a matan duniya wacce ba za ta taɓa gajiya ba. Ba zan taɓa ƙyamar ka ba. Wallahi, a duk lokacin da nake kyautata maka, ina jin daɗi a raina. Sannan akwai abubuwan da nake so na yi maka, Abba. Amma shari'a ba ta bani dama ba. Ina so na yi yadda shari'a za ta bani dama. Na kyautata maka, na yi maka hidima, na tsaftace ka, na yi maka duk wani buƙatu naka.
Nabila, ki haƙuri, ba zan iya auren ki ba.
Abba, na riga na san cewa har abada ni a matsayin ‘ya nake a wurinka. Kuma ba za mu taɓa kallon kanmu a matsayin mata da miji ba.
Wai me yake faruwa ne a gidan nan kan?
Abba, idan har kana son farin ciki na, ka amince a yi auren nan. Idan har baka amince ba, wallahi tallahi, na rantse da girman Allah komai zai iya faruwa da ni. Ina tsoron kada ni ma na kwanta na yi cuta. Wataƙila ma ni na riga ka mutuwa, Abba.
Nabila, ki daina wannan maganar. Ba zan iya buɗe idan na kallo ki, ki rasa ranki. Ni haka ne. Na amince da wannan ƙudurin naki da kike so.
Wai me yake faruwa ne a gidan nan? Kun bar ni cikin ruɗani, ku sanar da ni menene yake faruwa.
Mai sanyaya raina shi kaɗai nake so, dan tun farko shi
Gaba ɗaya ma ni a kiɗime nake, na ma rasa abin da zan ce.
Idan har za a yi abin nan, ya zama dole da Umar da kuma shi liman ki sanar da shi mummunan labarin da ni kaina ba na so in tuna da shi, Nabila.
Zan iya yin komai akan Abbana, ko da hakan zai sa duniya ta juya mun baya, kowa ya zage ni. Wani lokacin ba kaifin tunani ba ne yake sa mutum ya tuna abubuwan da suka faru da shi yana ƙarami. Idan al'amuran da suka fi ƙarfin tunani suka faru da mutum, ka san da cewa ba zai iya manta wannan abin har abada a cikin ransa ba.
In ma ba a yi abincin ba, ni duk abin da kika ga dama ta faɗa, kada Allah ya sa ki ɗora abincin. Ni kaɗai ne a cikin gidan. Idan dai ba za ki so mai ki sa yaji ba, kada Allah ya sa a ci. Mala Ali, ya gaji. A'a, yau Mala Ali kuma kai ne da kanka muke har gaisa.
Wallahi wato daga asibiti nake, na je ganin likita.
To ka dakata, ba ni da ko sisi, ba wani abu da zan iya baka. Dan kaga sai kaga likita sai ka zo ka ce in baka wani abu, ba ni da shi.
A'a, ni ba maula ce ta kawo ni ba. Wato wani haɗari aka kawo, kuma sai na leƙa garin kallo, sai na gashi ɗan uwanka ne, da shi da matarsa da direban gurin aikinsu gaba ɗaya an kawo su sun rasu.
Dan uwana. Malam Ali, wani dan uwana? Kana nufin yayi Lawan ko kuma Abdullahi?
Malam Abdullahi.
Abdullahi na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne.
Abdullahi jiya jiya fa ya zo nan fa ya raba mana kuɗi fa.
Yanzu magana da kake faɗa yanzu yanzu nan?
Wallahi ya rasu.
Dan Allah dan Allah mala Ali daga cike ke.
Ban taɓa faɗar abin mutuwa da ganga?
La ilaha illallah.
Ya to ba za ka tsaya ka ji abin da ya faru ba sai kai ba ka sa kuka.
To mutum ya ga dan uwansa na kuka ba dole ne ba sai kuka ba. Me ya faru ne ko mu shiga ciki?
Abin ba na shiga ciki ba ne. Ai ne zan shiga ciki. In ka shiga ciki me za ka yi? Yanzu yanzu nan aka zo aka gaya min cewa yayi Abdullahi Allah ya masa rasuwa.
Allah ya rasu.
Da shi da matarsa da yaron motarsa duk sun mutu.
Wallahi wallahi raji'un. To ina yasa Nabila?
Ita an ce tana asibiti ba.
Bukar.
Na'am.
Mu tafi ba mu ci ta zama ba.
To ni ma na gani haka dai.
Mu tafi.
Wayo.
Allah ya ba
Sannu. Barka. Ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ga sa'i. Allah ya gafarta. Allah ya Allah ya
Kuka za ka me amfanin wannan kukan da kake ne? Zai dawo ne?
Ya mun yi rashin ɗau.
Fitar da murya ne ba a so.
Amma kana ta kuka sai ka ce mace.
Ya haƙuri.
To na yi shiru ya yi Allah ya shiga Alhaji Abdullahi. Ana Ali.
Sannu. Ya haƙuri.
Ba komai.
Sai haƙuri.
Ba mu daɗe da shi ne ya bani kuɗi. Ya bani kuɗi muka yi sallama. Muka yi sallama.
Kowa ita yake ji kuma ɗaga murya ba a san daga shi sai ya ji kamar azaba ake abin da zuba masa. Azaba yake ji wallahi gaban. Ai fitar da hawayen nan baya so. Kuma har kana fitar da murya.
Takardun kaddarorin Alhaji baki ɗaya. Iya da manya-manyan gidaje guda biyu da filaye guda biyar. Biyu ƙanana, uku manya. Amma fa ma'aikatan banki sun ce sai an je da yarsa sannan za su ba da kuɗaɗen da ya ajiye a banki.
Ka ce Yaya Abdullahi ashe yana da kuɗi sosai kenan.
Abin duniya haka Allah yake ikonsa. Kaga da yake Allah ya tsaga da rabonmu ya mace guda ɗaya tak ya bari. Da namiji ne wallahi ko ƙanshin dukiyan ba za mu ji ba.
Wai yanzu yaya kana nufin wani na kaso kenan a ciki?
Ubanmu ɗaya fa, uwa ce kowa da tasa. Ke ya ta yarinyar kukan me take ne?
Ni ti zan sha, ba zan ci wannan abun ba.
Ai ka ga irin ta tun da aka kawo yarinyar nan kullum sai ta sha shayi da biredi. Wata lokacin kuma har da kwai. Eh, ta ki dumame da kunu kuma mu shi muka saba da shi.
Gaskiya.
To yanzu me abun yi?
Eh, ina jin na da mutala a cikin ajihun mana ɗaki. Bari a so mata Lipton da ɗan madara ko?
Gaskiya ne.
A ciro mutala a so mata. Ina magana kin shiru kina jina.
Gaskiya, gaskiya. A ba ta mutala. Wallahi ta ci mutala. Ko? Wallahi ta ci mutala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku ji kuma abin da zan gaya muku. Allah da kansa shi ya raba gado a cikin Alkur'ani. Kuma ku sani kafin ya fara raban gado sai da ya gargaɗi a cikin wata aya, gargaɗi mai zafi. Ya ce, lallai ku sani wanda suke cin dukiyar marayu a cikin zalunci, to su sani suna cin wuta ne a cikin cikinsu, za kuma ƙona su a cikin wuta mai haɓaka.
Allah ya tsare mu.
Amin.
To amin. Sannan kafin a raba gado sai an biya masa dukkan bashikan da ake bin sa, har ma da bashin da Allah yake bin sa, kamar wanda ya mutu bai fitar da zakka ba.
Ai Allah ya gafarta mana duk an yi wannan. Kwanan nan ma ya cire zakka ya kawo mini nawa.
Gaskiya ne baya wasa da
Da irin wannan abubuwan da akan kari gaskiya yakan fitar da zakkarsa da komai da komai a lokaci.
To amma ita abu ma ya zo da sauƙi tunda kun ce ita sa guda ɗaya ce ko? To sadaka wannan abu zai sauƙi. To uwar kuɗi uban kuɗi?
A'a, shi uba ɗaya muka haɗa da shi. Uwarsa ma ta riga baban mu rasuwa.
To kun ga ita ma an share ta kenan ba ita a ciki. To matarsa fa?
Eh, matar shi tare suka mutu dai a mota.
Wa ya riga wani mutuwa shi da ita?
Eh, shi dai sai da aka shi asibiti. Amma ita tun a can ta mutu, kaga ta riga shi mutuwa kenan.
To tunda ta riga shi mutuwa, kaga shi ma ita ma ba a zancen ta kenan. Tunda ko da minti ɗaya ne tsakanin su, ina fata an fahimci ni, ta riga mutuwa da shi, to shi yake da gadon ta. Kaga ko yanzu ba ta da gadon sa. Ina fata an fahimci ni. To duk wani abu mai sauƙi yanzu abin da za a yi, za mu raba dukiyar nan gida biyu. Duk abin da ya mallaka ko gida ko mai shi ita shari'a abin da ke magana ta magana kuɗi ne. A zo a raba a mai da shi kuɗi ko menene, a mai da shi kuɗi a raba biyu, ku ɗauki rabi, za a bata rabi, za a ba ku rabi. Ina fata mace ne. In ko ba haka ba to a raba huɗu, ta ɗebi kaso biyu a ba ku kaso biyu, kai ka ɗau ɗaya shi ma ɗau ɗaya.
Ni na fi son a raba hudun. Kowa ya ɗauki nasa.
Wannan mai sauƙi ne ma.
Allah cikin Abdullahi.
Amma yanzu abin da za a yi, so ka za mu je da gidajensa da komai duk da aka sani a zo a tare a yi musu kuɗi wanda zai mallaka ya mallaka lalle ya zama daidai inda shari'a ta ce dai shi aka yi. Ita kuma yarinya tun da karama ce sai ku dubi zumunci, tunda shi zumuncin nan Allah ne ce a yi shi. Ku riƙe mata dukiyarta, ku je ku sai mata abin da ya kamata wanda baya riɓewa baya lalacewa, wanda har Allah ya sa ta girma a mallaka mata kayanta.
Gaskiya ne.
Ina fata mace. Ku sani ba zumunci rigima ne, idan wallahi ba ku riƙe zumuncin nan ba, kun riƙe ta amana ba, ya kamata ba ce ku ne mata abin da ba ku ƴaƴanku.
Gaskiya ne.
Saboda ɗan uwanku ce. Ina fata an fahimci ne. Ku riƙe amana Allah ga wata mala.
Dama kuma Allah ga wata malam, ni muna da kusanci da shi sosai a lokacin.
Haba Bukar, me ka wannan magana ne a nan?
To, a wai ina zan iya riƙe dukiyar tata.
Malam mun gode, insha Allah za a yi wannan.
To shikenan.
Tashi mu tafi.
To.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Ya lawan. Wato ka san da yake ni ina harkar kasuwanci ko? Ina ganin kamata yi a ba da dukiyar yarinyar nan ko? Sai in saka ta a kasuwa sai a juya ko? Ya lawan, kaga kafin nan da shekara ɗaya in Allah yadda za a samu alheri. Ai kasuwa ce.
Tab. Ai da a baka dukiyar nan ka riƙe, gwamma an yi sadaka da su. Saboda kai azzalumi ne, ba wanda bai san ka a garin nan ba. Kai kanka baka san yawan bashin da ake binka ba.
Shi isa na ga yaya Abdullahi yana zuwa yana karɓo ni a police station duk wata, ba za a yi wata ba sai yaya Abdullahi ya je ya karɓo ni daga police station.
Bukar, ka rana ni ba, wallahi zan sassaɓa maka, zan ɓata maka rai. Ni in ba dan halin mutuwan nan ba ma, me zai haɗa da kai a ganin tare da kai?
Wallahi ba abin da ka isa kai mu. Kuma wallahi ba za a bar dukiyar Labila a hannunka ba. Wallahi sai dai a raba ta, ka ɗau rabi, ɗau rabi. Kowa ya je ya juya nasa. Kowa ya sa a kasuwanci.
Babu ruwanka da dukiyar Labila. Kai dai karɓi naka ka san, ka je ka ci gaba da sana'ar cacanka. Kai kanka dukiyarka ba don ka balaga ba, ni ya kamata a ce na riƙe dukiyar.
Salamu alaikum. Ya yake jin kuna abubuwa, me faru haka?
A'a, muna dan musu ne, ina cewa ni zan riƙe dukiyan, ina cewa shi zai riƙe dukiyan. Ka san saboda sha'anin halin rayuwa.
To ai wannan mai sauƙi ne, a samu wani ɗaya riƙe a cikin ku ko? Ai a daidai a dai kula dai sosai. Saboda kun san abun maraya sai a lallaba. Kun san Allah fa gori ma yake mana fa idan ba kula su ba. Mu kanmu nan Allah gori yake mana kan rashin kula maraya, saboda haka maraya ba sai naka ba ko na waye in ka gani ka lallaba, kuma kullum a cika dafa san kansa saman su uku. Allah ina jin daɗin wannan. Wata musifa sai ta mana sauƙi.
Ai abun gaskiya ne.
Eh, a kula sosai.
Eh, gaskiya ne.
Madalla, a kula fa. Madalla, ai ba wani abu wannan. Eh, abu ne mai sauƙi, Allah ya saka da alheri.
Yawwa, ka ji abin da na gaya maka. Yawwa, dukiya ni zan riƙe a hannuna saboda ni ne babba.
Saboda ni ne babba, zuciyarka babu alheri, baka kunsa alheri ba a ciki zuciyarka, burinka kawai ka ci kuɗin yarinya. Wallahi in dai ina raye ƙarya kake yi.
Malam, yaran nan fa sun shirya, ka fito ku tafi.
Ai tun jiya mashin ɗin nan ba mai, tun jiya da daddare. Haka na kwana. Bari in zo in ɗora su akan acaɓa.
Kawu, ni ma a saka ni a makaranta.
Sai kin ƙara girma kin kai kamar shekara 9 zuwa 10 sai in saki a makaranta.
Kayya, su ma fa wayannan ɗin ba a biya musu kuɗin makarantar ba har yanzu.
To Allah ya ƙyale ta. Ni na gaji da zaman yarinyar nan fa a gidan nan. Na lura kamar yarinyar nan farar kafa ce da ita. Ki duba irin ɗimbin dukiya da ma'aifinta na gada a wajensa. Da nawan da nata gaba ɗaya na rasa mene da su. Eh? Banda ɗan mashin da na saya sai ɗan basu suka da na biya sai canjin cefane da na tsara a cikin na canja a gidan nan. Eh, shauran kuma na fara jari da su amma kuɗin nan sama suka yi ƙasa suka yi duk na rasa mene da su.
To, za ka fara ko? Dan na san yanzu sai ka ce ka siya min sarƙar gwal. Tunda kullum sai ka min gorinta a cikin gidan nan.
Kawu, ni ma babana har ya ce zai sa ni makaranta a Abuja amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana kuma ina ganin kaina a makaranta.
Ai Nabila, ke da Abuja sai dai a mafarki. Eh, a mafarki dai zaki ta ganin Abuja. Kai, ku zo mu tafi kai ku.
To sai ki tashi ke kuma, ke da yake mara aikin yi ce, tashi ki je ga wanke wanke can ki je ki wanke min. Maza! Ya zaki nan gurin wanke wanke na ce ga kwanuka nan biki gani ba da ruwa a famfo nemi omo a gurin ki wanke. Maza kafin fito ki gama min. Kina zaune ke sai zaman banza a cikin gida, haka zaki zauna? Ni zaki raina hankali?
Subhanallah. Me tai?
Fitsari ta sake mun malam, ka bar ni da ita.
Wallahi ba ni ne ba, Anty Ramatu ce ta yi ta jiƙa ni.
Sharri zaki mata, ƙara mata.
Kai, kana jin sharri wannan yarinya har na rasa inda yarinya nan take koyan sharri a cikin gidan nan?
Ƙara mata shege yarinya. Ƙara mata.
Munafuka, ni zaki ke da kwanciya a cikin gidan nan a katifa dai a gidan nan kin daina yin shi munafukan yarinya.
Ki maganin ta sosai yadda ba ta sake ba. Ai ba dan zan karya yarinyar nan ba da na taya ke.
Ai wata ran sai ka da ki yarinyar nan ko ballewa za ta yi ta balle. Kya ci uwa ki sai dai ki riƙa kwana a waje. Kai ba za ki ƙara kuma sai kin wanke. Duk da kika sake min fitsari ma sai na danna kanki a katifa kin zuke shi tukunna.
Dan Allah ku yi haƙuri ba laifi na ba ne.
Sai abin da ta yi ba? To fitsari ta yi a kwance. Mama ta ce tafi can rana ta zauna har sai ta bushe sannan ta wanke kayanta sannan ta wanke tabarma sannan ta karya.
Mama, ba Nabila ce take yin fitsarin ba, Ramatu ce mai yi.
Kada Allah gafara can makaryaci. Kai da in ka kwanta baka san abin da kake yi ba sai an tashe ka kake tashi shine zaka ce to ni kadai ce nake zagaye a cikin kwadakin na san me fitsarin kwance na san wanda bai yayi.
Umma, yunwa nake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kin ji munafuka yarinyar nan ko?
A'a, batta kawai wai duk wannan abin da kaga tana yi da wayo sharri take so ta yi mun fa. Wannan yarinya wallahi wasu yaran tun suna ƙanana suke koyan munafunci wannan kwai munafukan yarinya. Wuce da Allah ka je ka sha in zaka sha ku tafi.
Ni na gaji da zaman yarinyar nan. Abin ya fara mini yawa. Kawai zan ɗauke ta mai da gidan bukar da je can su zama sai shekara ɗaya. Tun da dukiyar da shi aka ci shi ma ɗan uwan ubanta ne. Ban ga dalilin abin da zai sa ni in zauna in ta wahala ne kaɗai ba.
Da dai ka nema kanka mafita wallahi. Kana ji dan wani munafunci ma wai wannan ƴar tsuguguyar yarinya ƴar kankanuwa da ita wai in ba ta tuwon irin na jiya ba miya ka ji sharri ta daura mun ɗan zani kuma a unguwa. To kanki zai koma sharrinki.
Salamu alaikum. Babu kowa a gidan ne? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. A'a. Ashe yayi ne. Kai ne da kanka?
Ni ne.
San da zuwa.
Yawa.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Yawa, ina mai gidan nake yake?
Ya fita kasuwa amma yanzu zai dawo cin abinci ɗan anjima kaɗan.
To ba zama na zo yi ba.
To lafiya?
Eh. Kin gane wannan?
Kamar Nabila 'yar gidan marigayi Abdullahi. Sai dai kuma na ga kamar ta yi baƙi, ita ce kuwa?
Ita ce. Kun ga ta yi baki ko? To ai sai kuma da ita fara. Na kawo ta ne nan da muku kwana biyu. Ta yi shekara ɗaya ko biyu. Tunda mu kaɗai ne danginta. Bai kamata a ce ta zauna a wajena ni kaɗai ba. Shi yasa na kawo ta don kuma kuna son ladan ko?
Gaskiya ne, ai riƙon maraya lada ne.
Na ji daɗin haka. To ne zan koma.
To madalla, a gaida mutanen gida. A gaggaishe su da kyau. Mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci. Mun gode. Nabila. To. Na ji daɗin zuwanki gidan nan. A'a, Nabila, ashe dama za ki zo mana gidan nan? Kullum in na ce kawo ki ya kawo ki sai ya taƙin kawo ki, na rasa me yasa. Ya na ji kina tsamu tsamu ne, ko baki wanka ba ne?
Kullum idan na ce wa Umma na zan yi wanka, sai ta rinƙa cewa babu ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar ki dami kin ji, yanzu za mu je ki yi wanka, ki shirya yanzu nan za mu je in miki wanka sai in canja miki kaya. A'a. Ya na ga kayan naki ma duk sun kamar sun mutu ne.
Mama, idan da akwai ɗumame ko kunu ki bani in sha, yunwa nake ji.
Ci a hankali Nabila, naki ne fa ke kaɗai babu wanda zai ci miki kin ji? Ci a hankali kar ki shaƙi. Yawwa.
Kun ga wannan ajiyan.
Wa alaikum salam. A'a. San da zuwa.
Wa ya kawo wannan yarinyar gidan nan?
A'a, yaya ne ya kata ɗazu ya ce za ta ɗan zauna ta mana kwana biyu.
Da wannan abincin ya kata?
A'a, ni ce na siyo na dafa mata, saboda na ga ‘yarka ce, ina ta sauri ma wai kar ka zo ka ce ko ba a bata abinci da wuri ba.
Wannan taliyar ta zamani da kwai kika fasa mata kika ɗauka kika bata?
To me a ciki Bukar, ‘yarka ce fa.
Ke. Tashi, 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 tashi na ce.
Ina za ta?
Ni zai raina wayo, wallahi ba za ta zauna a gidan nan ba. In ta zauna a gidan nan shege ne.
Bukar, lafiya ka kuwa? Baka gane ta ba Nabila ce fa. Me haka na shiga uku.
Baba, hannuna zafi.
Hannun ki zafin ke abu shiga ki ɗauko min kayan yarinyar nan in mai da ita. Ni zai gaya wa bariki ko ni zai gaya wa yawan duniya? Na rantse da Allah ba za ta zauna a gidan nan ba.
Na shiga uku.
Ke abu, idan kika yi wasa akan yarinyar nan, idan ba za ki bi ta ba Allah ya koda ni. Na rantse da Allah. Ɗauko kayan da ce. Ɗauko.
‘Yarka ce fa. Ka tuna da irin alherin da mahaifinta ya maka a baya. Komai a rayuwarku shi yake muku. Amma yanzu a bayansa, sakai da za ku yi masa kenan?
Abu, kin san halina, wallahi zan sharara miki mari. Yaushe kika san halin dangantaka da take tsakanina da ubanta? Yaushe kika shigo cikin zuri'armu da kika san abin da yake faruwa a tsakaninmu? Kin san me Lawan ya mun?
To bari in gaya miki abin da Lawan ya mun. Duk dukiyar yarinyar nan Lawan ya handime ta, ya hana ni ko sisi, babu abin da na amfana da shi.
To ai taimakon ka yayi. Ai taimakon ka yayi da ya hana ka ci dukiyar maraya. Me za ka yi da dukiyar maraya?
Taimako na?
Yarinyar nan ko da halin da kake ciki za ka iya riƙe ta. Ba fita da kowa sai ku.
Taimako na abu ban jakan nan.
Kai tunani Bukar.
Abu ba ni jakan nan.
Anti, ki zuba, mama, ki zuba min abinci na a cikin leda, in dai na je can na ce ina jin yunwa ba za a zuba min ba.
Idan ya zo ki gaya masa, daman shi ya ce zai riƙe ta, ya riƙe ta da dukiyarta. Ni bai isa ya raina mun wayo ba, wallahi ba zan riƙe ta ba.
Lokacin da ya ce zai riƙe ta, har nunawa ne ya dan san mun wani abu a cikin abun, ya ƙi san mun, ya kare kare ya riƙe abun, sai yanzu dan rainin wayo zai kawo min ita ce ni zan riƙe ta, an ki a riƙe ta, ba za a riƙe ta ba.
To kamar yadda ka dawo da ita Bukar, haka shi ma zai ɗauke ta mayan maka da ita. Ai lokacin da ubanta yana da rai kun fi kusa, tunda ko shawara zai yi ai da kai yake yi.
Asiya, da sanni kika sake kika mun rashin kunya, idan ba sai na faffasa miki baki ba Allah ya tsina. Dama can baki sani ba na tsane ki fa, idan ba na tsane ki ba shege nake. Ki kiyaye kanki da ni wallahi. Na faffasa miki baki a cikin gidan nan. Yan rainin wayo.
Wallahi ƙarya kake, baka isa ba wallahi. Wallahi baka isa ba. Ai ka san wanda ya ajiye ni a cikin gidan nan. Wallahi baka isa ba. Da wanne zai ji? Da waɗannan ƴaƴan nashi guda biyu ko da wannan ƙazamar? Kai ko daga kai sai matarka, saboda haka ka sa a ranka wallahi kamar ta koma gidanka.
Wallahi tallahi ku sake ku kawo yarinyar nan gidan, idan ba duk sai ranku ya ɓaci ba Allah ya tsina. Kowa ya ƙara damun da yarinyar nan, wallahi sai na nuna miki.
Ta ija. Lalle Bukar kai wuyanka yayi kauri wallahi. Ke kuma bari in gaya miki.
Zan sha ruwa.
Ba za a baki ba, kike tsittsilla ido kina kallo na uban watan da. To nan inda kike karki sake ki matsa daga gurin, ki zauna a nan, yana dawowa zai ɗauke ke mai da ke, ba za ki sha ruwan ba. Ko wuta kike so ba za a baki a nan gidan ba. Bari in ɗauko muku aikin.
Aikin banza, aikin wofi, wallahi Bukar da ni kake zancen. Sai na nuna maka ni nake gaba da kai, ba kai ba. Eh, ‘ya'yana ma yaushe yaushe na iya ci da su, ballantana ci da ‘ya'yan wayansu. Zo mu tafi. Aikin banza, aikin wofi. Eh, ka bar ni ina ta wahala. Eh, sai ka wallahi ba zai yiwu ba. Ita wani mu tafi. Kai ma wan ubanta ne, matsayin mu ɗaya da kai.
Idan ka ga yarinyar nan na karɓe ta, to sai ka haɗa, sai ka kawo min dukiyarta, sannan zan karɓe ta shiga cikin gidan nan.
Amma ai ka ci gadon ubanta.
Na ci hakkina da aka raba aka bani, kai bayan naka ka haɗa hadda nata.
Eh, na hada da dukiyanta na yi sana'a ba. Kuma shirin kanka ne a harkar kasuwanci akwai faɗuwa akwai riba. Tun da na fara harkar nan faɗuwa nake.
To yawa dole ka faɗi ba? Ai dole ka faɗi. Saboda ka sa kuɗi a gaba, ka ci kwai, ka ci hanta, ka sha lemon kwalba, ta yaya za ka yi ka ci riba?
Ke Nabila, jike wajen kawunki. Shige cikin gida. Shige cikin gida.
Na rantse da Allah in kika sake kika shigo gidan nan sai na taushi yana fasa miki.
Ke Nabila, ni kika fito daga cikin gidan nan sai na naushe ki kin suma.
To da in gidan na ubanta ne ta shigo ta gani.
Shiga ciki. Shiga waje.
Na tumbatse tol.
Shiga ciki.
Na rantse da Allah.
Kai, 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 Bukar.
Yaya, yaya, ina ganin mutuncinka. Na rantse da Allah zan batar da kai ba wani in ta shiga gidana shege nake.
Rashin kunya zaka mun? Wallahi sai ta shiga cikin gidan nan. Shiga ciki.
Wallahi ba za ta shiga ba.
Zaka bar rashin kunya ne?
Na yi maka rashin kunya. Ka je ka kawo dukiyarta ka kawo.
Eh? Wallahi yarinyar nan sai ta shiga gidan nan.
Wallahi ba za ta shiga ba.
Saboda me?
Wallahi to ba kwandalarta a hannuna. Na rantse da Allah ba za ka saka min alƙaƙai ba. Ina kuɗinta da me zan ci da ita?
To sai ta shiga. Sai ta shiga. Sai ta shiga gidan nan.
Kai yaya, ina ganin mutuncin ka ba.
Rashin kunya zaka mun ne? Kar ka gani, kar ka gani.
Wallahi tallahi ba kwandalar yarinyar nan a hannuna. Walla kai ka karɓi kuɗinta. Wallahi ba za ta shiga gidana ba.
Sai ta shiga gidan nan fa.
In ta shiga.
Sai ta kai buka za ta shiga gidan nan fa.
Yaya, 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 ina gaya maka fa ina ganin mutuncin ka.
Me eh? Rashin kunya zaka mun?
Na yi maka rashin kunya, na yi maka rashin kunya.
Eh? Wallahi sai ta shiga gidan nan.
In ta shiga Allah ya ƙona ni. Wallahi ba za ta shiga.
Sai ta shiga.
In ta shiga Allah ya ƙona ni.
Na me?
Wallahi ba za ta shiga ba.
Ka bani waje fa. Ka bani kai eh
Gabara.
A kai kai kai. Haba malam. Wani ai yarinya karama ce, me ta haka? Ko me ta muku? Ai bai kamata a ce ana wannan shilla-shillar da ita ba. Eh?
Gaskiya ne Alhaji, gaya musu. Gaya musu. Wallahi tallahi waɗannan mutanen ba su da imani kuma ba su da tausayi. In ban da wannan ƴar ƙaramar yarinyar, haba dan Allah.
ko za ka ɗauke ta ne?
Ai da ba dan ba ni da ƙarfi ba, kuma mace nauye-nauyenta na da yawa. Ni kaina da ƙyar nake riƙe gidana, wallahi da na ɗauke ta.
Wai yanzu ku dan Allah ya wannan ƴar karamar yarinyar. Marainiya? Marayu da mutane ma da ba su dangantaka da su suke so su karɓe su don su samu lada? Amma shine ku yanzu ba za ku iya riƙe yarinya nan ba?
Wai shin me ma yarinyar nan ta muku ne? Kin ga, zo. Me yake damun ki?
Kaina ne yake ciwo, a sa ni nima a mota in je in ga Umma na.
Wai wani ya gaya min me yake faruwa ne wai dan Allah? Me yake faruwa?
Marainiya ce yarinyar nan. Yau iyayenta kwata-kwata bai fi shekara ɗaya da mutuwar mahaifinta ba. Wa'annan kuma yayyen mahaifinta ne, amma sun kasa riƙe ta. Sai sun dage, sai dai wannan ya ce wannan ne zai riƙe, wannan ya ce wannan ne zai riƙe.
To ko
Kuma ga gadon mahaifin nata sun cinye.
Uban waye cinye mata dukiya?
Uban waye ci dukiyarta? Uban waye ci dukiyarta? Ka gaya wanda ya ci dukiyarta ne can ba ni ba, ko ba za ta shiga gidana ba.
Gaskiya ba ku kyauta ba. Gaskiya ba ku kyauta ba. Marayu fa da kuke gani mutane ƙoƙari suke yi ma a ce ba su dangantaka da su, amma sun ɗauke su riƙe saboda su samu lada. Kuna nufin kai yanzu ba ka riƙe ta ba ko kai ba ka riƙe ta ba?
Ai ga ta nan sai ka ɗauke ta. Maganar banza, maganar wofi. Sai an ce a ɗauke ta sai kowa ya ja bakinsa ya gum.
Shikenan, ni idan za ku bar min ita zan riƙe ta.
To tunda ni ba zan riƙe ta ba, ko ma waye zai riƙe ta riƙe ta. Ni dai ai ba zan riƙe ta ba.
Ni ma na gaji.
In kana so ka riƙe ta. Ba za ka shiga gidana
Ni ma na gaji.
To shikenan, ni zan riƙe ta.
ba wallahi.
Amma dan Allah ku haɗa da mutum ɗaya da za mu je wajen 'yan sanda a rubuta a rubuce in karɓe ta.
Ai wannan kai ka sani, ko ka je wajen 'yan sanda ko kar ka je, ba abin da ya shafe ni ne.
Malam za ka raka ni mu je wajen 'yan sanda in ya so in karɓi takarda a rubuce.
Insha Allahu Alhaji zan bi ka.
Amma baka da imani wallahi.
Kai ka san shi.
Ku haɗa da wannan gashi yanzu.
Kai ne matsiyaci, kai iska.
Kai ne matsiyaci.
Yaya, bar gidan nan da Allah.
Kai, baka rashin kunya za ka mun?
Yaya ka bar ƙofar gidana. Ka bar ƙofar gidana yaya. Ka bar ƙofar gidana.
Shikenan. Shikenan. Za ta kawo.
Ban ci ba ba wanda ya sai sani ci. Ka bar ƙofar gidana. Mai san abun duniya. Cinye du. Komai kai kawai kai kai.
Mun je wajen wanka ya sa hannu, saura kai. Ko ba shi ma ya sa hannu.
To nuna min gurin da zan sa hannu.
Alhamdulillah. Na gode da wannan kyautar da kuka yi min. Tun da nake a rayuwata ba taɓa min kyauta irin wannan ba. Da ina da 'ya'ya guda 100 nawa na kaina, idan zan samu marayu guda 10 wallahi sai na riƙe su a gidana. Zan iya kuma hana nawa abinci in ba wa maraya abinci. Kun yi sakaci. Wato tarin lada ne yake tare da ku ba ku sani ba, ku yi watsi da shi. Kuma wallahi za ku da na sani ko ba daɗe ko ba jima.
To Allah ya baka ikon riƙewa. Madalla mun gode, Allah ya saka da alheri, sai ya ƙara gaba.
Bawan Allah, mu je motar Allah kai man sallame ka. Ka ji ko?
Alhaji, a nema ina so na yi tarayya cikin wannan ladan. Wallahi tallahi ka bar shi Alhaji. Fata na shine Allah ya taya ka riko, kuma Allah ya ƙara maka buɗi a harkokinka. Ya ƙara ma buɗi. Na gode sosai. Komai wallahi.
Gaskiya kai ma mai wayo ne. Ofisa bismillah mu je sai in aje ka ko? Ofis. Bismillah shiga. To sai an jima ku.
Ka lafiya Alhaji.
Yawa.
Ka lafiya.
Kaga shegiyar yarinyar nan haka za ta ke ci. Ita gaba ta kai ta.
Kai.
Sai kallon kaza kake yi. Kaga kazan nan da kake kallo kake haɗe yau a cikin motar nan sai da na ci na dam.
Shi yasa ka ji karɓar kuɗi?
Wannan lahira ta nake. Ya Allah!
Kai, ai wato saboda halin da na ga yarinyar nan a ciki da muka shiga mota muke tawa har hawaye ne.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka da ka kama mana arziki har cikin gidan nan. Mu je ya ta miki wanka kin ji? Daga yau insha Allah kin yi ban kwana da bakin ciki. Kuma ba za ki taɓa neman wani abu ki rasa ba. In Allah da ba za ki sake haɗuwa da babu ba. Domin na san mijina kin yi sa'ar uba.
Ni ma kuma na san matata. Duk wani kula da ke za ta yi Allah ya. Mu je ai kina mata wanka sai mu je da ke a je a siyo mata kayayyaki.
Abbanta ya aka kika san cewa na zo?
Da ai ko bacci nake ai sai na in dai na ji motsin ka dawowa ka sai na fara.
Allah sarki Nabila. Na gode kin ji? To yaya? An ga makaranta an dawo? Lalle ita tana morewa. Yawa.
Na san dawowa.
To, alhamdulillahi. Dama aure a musulunci baya tabbata sai da abubuwa guda huɗu. Wala nikahin illa bi waliyin wa sadakin, sannan kuma ga siga, sannan a samu shaidu wadda za su shaida wannan siga ɗin. To alhamdulillah, ga kuɗi ₦10,000 kamar yadda ka umarci Nabila ta ɗauko cikin kuɗinka ta kawo. Alhamdulillah, saboda haka ga sadakinki. Don haka Nabila ta naɗa ainihin Mubarak ya zama waliyi a wurinta na makarantar Islamiyya da malaminta na makarantar Islamiyya. Shi kuma zai baka ga shaidu nan guda biyu har da ni na uku za mu shaida. Batun rashin lafiyanka, tun da ita ta amince za ta aure ka haka, babu laifi.
Yanzu ni ne zan nemi auren Nabila a gurin wani?
Ka yi haƙuri Alhaji, shari'a ne.
Abba, ka yi haƙuri, ka daure ka taimaka a yi wannan al'amarin.
Ni Sani Ahmad ina neman auren Nabila a gurinka, Malam Mubarak, kan sadaki ₦10,000.
Alhamdulillah, ni Mubarak waliyin Nabila na ba Malam Sani Ahmad auren Nabila akan sadaki ₦10,000. Malam, a ɗaura musu aure.
To alhamdulillah, to jama'a sai mu shaida, jama'a kun ji. To alhamdulillah, mu tare mu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati.
Ba don na ji wannan labarin a hannun a gurinka ba, da ba wanda zai kafa min hujja in kasa la'antar Nabila da ita da mariƙinta. Amma wannan labarin da ka bani, na rasa ma abin da zan faɗa wallahi.
Kamar yadda ni ma na rasa me zan faɗa a lokacin da na ji labarin.
Faruk, sai kai haƙuri da abin da ya faru. Ƙaddara ce Allah ya aiko mana da ita, sai mu rungume ta, mu bar wa Allah ikonsa. To amma Hajiya Zainab ta zo nan a fusace wallahi, hankalinta a tashe akan wannan abu da ya faru. Asali har take gaya min cewa ka je ka ga ‘yarta Aliya, ku daidaita. Kuma sannan kawunka ya a baya ka san ya ce ka je ka ga Aisha, ka ƙi fur ka bijire. To wa'annan kaga Aisha ita ba ta da matsala. Ka je ka gani da Aliyar da Aishan, duk wacce kace kana so ba wanda za a haɗa ka. Ka je ka duba ka aure su. Ba za kuma a daɗe a ɗan wani lokaci ba, Faruk. Ba zai fi daga nan wata zuwa wata ɗaya ba. Kila ma ya zo ƙasa da ma wata ɗayan za a iya yi.
Gaskiya Umma, ba na tunanin yanzu zan iya yin wani aure nan kusa, saboda duk yadda na aura nan da shekara ɗaya ko shekara 2 ma, to ba za ta taɓa gane kaina ba. Hasali ma za ta zarge ni da cin amananta ko kuma rashin kare mata hakkokinta na aure. Ni shawarar da na yanke Umma, zan nemi makaranta a Egypt ko a wasu ƙasashe na Turawa in tafi in je yin PhD ɗina. Tunda dama ina da planning ɗin yin hakan ko da na yi auren ba wani daɗewa zan yi ba, zan tafi in je in yi karatu. Tunda haka ta kasance kawai Umma, zan concentrating kawai akan karatuna kawai.
Yanzu wato kana nufin cewa ba za ka yi aure ba kenan don ka rasa Nabila ko?
A'a Umma, ba haka magana take ba. Saboda dai kawai ina son ɗan zuciyata ce ta samu hutu.
To, Allah ya sauƙaƙa mana.
Ya isa haka, kin ji Nabila? Ya isa.
To, ka san direba tun ɗazu yana nan yana jira, bari in ɗauko maka kekenka sai in kai ka mota. Dan na san war haka likita yana asibiti.
Ni wani abu ne yake bani mamaki. Wai ba kya jin nauyi na ne?
Abba kenan, ai dole in ji nauyinka. Amma ai ina ƙoƙarin sabawa.
Allah sarki. Allah ya miki albarka.
Amin amin.
Nabila kenan. Yau kuma a falo kike so ni kalla?
Ai na san kana son kallon channel ɗin Saudi, kana son kallon ɗakin Ka'aba. To na ka daɗe baka kalla ba. Shi ne ce yau bari in fito da kai ka kalla.
Allah sarki, kamar kina cikin raina kuwa.
Ai kullum a cikin zuciyarka nake, Abba. Ban taɓa fita ba.
San da ƙoƙari, Allah ya miki albarka.
Amin amin Abba.
Malam Faruk kenan. Ana ta shirye-shirye sai ɗauki ake za a tafi. Ina ta sallah ma Allah Allah nake in samu idan da sallar zo in same ka. Sai ɗauki kake za ka tafi ko?
Ni kada umma ban san yin nisa da ke da. Amma dai kawai dai a dai mana addu'a dai Allah dai tabbatar da alkhairi a cikin al'amura.
To wai mashin waje ma kai ka iyafar ɗin ne?
Abokina Kabir. Shi ne waya zai zo ya ɗauke ni sai in je sauƙi.
Addu'a kan dama ai kullum yin ta nake yi. In dai tafiya ita ta fi maslaha ta fi sa ka kwanciyar hankali, sai a yi addu'an Allah ya kai ka lafiya. Kai ka lafiya.
Hello Kabir. Ok, kana ƙofar gida? To shikenan, ga nan fitowa, ga nan fitowa, ba sai ka shigo, kawai tsaya nan ba.
Allah dai ya tsare. Allah ya kiyaye. To.
Nabila, ki daina kuka. Ki haƙuri. Mu namu mu ba da magani ne. Amma tayar da mara lafiya wannan na Allah ne. Ba kuma wai maganin da muke ba sa ya samu lafiya, a'a. Wannan daga Allah ne. Ki yi haƙuri.
Nabila, ni na san ba zan tashi ba. A nan zan yi numfashi na na ƙarshe. Ki ji.
Umma ta tafi. Kai ma za ka tafi ka bar ni. Yanzu ka tafi ka bar ni a cikin wannan duniya, ina zan sa kaina? Babu kai. Babu Umma.
Nabila, irin ku ba sa rasa masoya. Yadda Allah ya kawo mu, haka zai kawo miki wasu. Ba zai bar ki haka ba.
Nabila. Idan kin ce za ki fita da shi waje, ba zan hana ki ba Nabila. Amma duk abin da muke yi masa a nan, shi ne fa za a yi masa a can. Saboda zuciyarsa cike take da tunani, shi ya sanya jininsa baya sauka sai an yi masa allurar bacci.
Na shiga uku.
Ki haƙuri Nabila. Ni na san cewa abin da abbanki ya faɗa maki gaskiya ne, ba za ki taɓa rasa masoya ba. Ki yi haƙuri Nabila.
Nabila, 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 ko bacci kike ne?
A'a. Ba bacci nake yi ba.
Ki tashi in miki wata nasiha.
Na tashi, Abba.